So idan ya kai so, abinda ba ka zato kake yi.
Sasin.
Ba ka gane haske bare duhu, sai ka sauka layi.
Sasin.
Al'ajab na soko da wannan lokaci yakan yi sauyi.
Sasin.
Bai da tausayi don kwa bai barin gangar jiki cikin sauƙi.
Sasin.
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 Zuciya karki in giza ne garin da ba za na dawo ba. Na yi duba da mada hauni wanda ya mutu ba za ya dawo ba. Ashe dole kwai hisabi ran da za mu tarar da sarki Allah. Sasin, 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 sasin.
Rakiya.
Na'am Hajiya.
Menene wannan a hannunki?
Hajiya, takarda ce, ina cikin kicin ina aikin abinci shine na ganta a ƙasan wata roba.
Ba ni magani nan. Kar ki sake ganin takarda a cikin gidan nan ki ɗauka. Na gaya miki, wuce ki tafi ki kama yin aikin ki.
Menene wannan?
Takardar da aka ce in je in duba ce a kicin.
Ke ma?
Eh.
To ni ma ai abin da ake min magana shine na zo da na ganta na ɓoye. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ke ma an miki?
Eh, shine na ganta a hannun Rakiya yanzu.
Zama mu je mu je mu je.
Sasin. Saƙon da na gani a ɗaki. Na duba, an ce wa 'yan ajiye min saƙo a kicin in je in duba. Shine ina fitowa na ga takarda a hannun Rakiya.
Ai ni ma abin da na gani kenan. Ni ma abin da aka ajiye mu zuwan da ne kenan zan zo in nuna miki shine na tara cewa kuna magana takarda sai na ɓoye ta.
Buɗe buɗe ka karanta mu gani aka rubuta a ciki.
Hajiya kin ji suna sanar da mu cewa wai lokaci ya fara ƙurewa. Dole mu yi wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai na faɗa maka. Yanzu ya kake ganin za mu yi?
Hajiya, maganan nan da nake a ciki mutane ne wanda ba a san wani irin mutane ba. Ke baki san su ba, ni ban san su ba. Ni dai a shawarata duk mutumin da ya san yake da ilimin rayuwa har ya je ajiye ma takarda ya ajiye miki ajiye mini ba mu sani ba, ba mu san lokacin da ya ajiye ba, lalle yana da ilimi akan mu fiye da yadda muke tunani. Ni dai a yadda nake gani Hajiya, lalle lalle mu bi abin da yake so mu bi. Amma shawara ce Hajiya, ya kika gani?
Haka ne. Ni ma na amince da hakan.
Kin amince Hajiya?
Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Kuri zan furta sai in ji na zamo mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi mini wauta, ya hana ni samun sauƙi. Sasin, sasin. Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya gudu ko ka fake inda ba ta tono ka. Kafin ka farga ta yi ma da baibai ba ka ma sanin komai. Rayuwa.
Gaskiya Rakiya ji abincin nan yayi daɗi sosai.
To Hajiya, idan yayi daɗi me zai hana gobe yau ma sai a sake yi miki irinsa?
To kar ki samu damuwa, gaskiya anjima za ki sake mana irinsa.
Hajjaji tamu.
Hajiya, magana nake so na yi da ke.
Rakiya, ɗan ba mu guri, in ya tafi sai ki dawo, kin ji?
To.
Hajiya, kamar yadda kika faɗa za mu kashe Alhaji. Wace hanya kike ganin cewa za mu bi mafi sauƙi wajen kawar da shi?
Ya kamata duk hanyar da za mu bi, kar mu bar jami'an tsaro su shigo ciki. Ina nufin dai, kar mu bari jini ya fito a jikinsa. Kuma sannan kar mu bari a ga tambarin yatsunmu a jikinsa.
Yau zan yi ƙoƙarin shaƙe shi. So kowa ya huta. Amma abin da nake so da ke Hajiya, wancan alƙawarin ki cika shi. Sai mu bar nan garin, mu je inda ba inda aka san mu yi auren mu.
Kar ka damu Sasin. Insha Allahu za mu yi haka.
Shikenan. Zan koma in je in ga yadda zan yi.
To ba damuwa. Idan ka shiga, ka kira min Rakiya. Ta yadda zan riƙe ta ka yi aikinka ba tare da ta sani ba.
In ji.
Sasin, Sasin.
Hajjaju.
Rakiya.
Na dawo. Kina ta kallo?
Eh.
Wallahi Hajiya, mutumin nan yana da kirki kuma yana da mutunci sosai.
Allah sarki. Ai shi babu ruwansa. Hankalinsa ne ma ya sa na ga ya dace na ɗauko shi, na kawo shi ya dinga kula da Alhaji.
Allah sarki, to Allah ya bashi lada.
Amin ya Allah. Kin san yadda za a yi? Ki je firij ki ɗauko mana naman nan ki sarrafa mana shi.
An gama Hajiya.
Ai Rakiya, ba na jin ki.
Godiya nake
In dai wajen girki ne ba na jin ki.
Alaikum salam. A'a. Nas.
Me ya faru na ga kana gumi haka har da hawaye?
Wallahi na yi aiki na gaji. Wani lokacin ina tunani. Mahaifiyata guda ɗaya da nake da ita na rasa ta.
Allah ya ji kanta.
Amin.
Abin da za a yi. Tunda ka sha aiki ka gaji, ka je ka huta.
Okay. To ba matsala, ki tafi.
Sannu.
Sasin, Sasin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Hajiya.
Ai na yi tunanin kin tafi tun ɗazu. Yayi kyau.
Hajiya. Ya muka ji kuma da alhinin mutuwar Sani?
Allah ya yi wa Sani rahama. Allah ya gafarta masa. Tun jiya rasuwan nan take damuna. Shi ne ma wai na zo na ɗan kunna kallo ko na samu in ɗan ji sauƙin abin da yake damuna. Allah ya masa rahama.
Abin dai sai haƙuri. Allah ya mishi rahama.
Amin ya Allah.
Hajiya. Dama ina so ne za mu yi wata magana.
Ok, ina jinki.
A gaskiya Hajiya, ina matuƙar zargin Sasin. Kwata-kwata ni ban yarda da shi ba.
Zargin Sasin kuma? Me kike so ki faɗa mun?
Hajiya, ɗazu na shiga ɗakin Alhaji. Na tarar da Sasin ya sa hannuwansa a wuyan Alhaji, kamar zai shaƙe shi.
Ke dakata! Me kike shirin faɗa min haka? Zai shaƙe shi fa kika ce, ba wai ya shaƙe shi ba.
Hajiya, wannan fa abin ba fa abin mamaki ba ne, ba kuma abin da zaki ɗauka da wasa ba ne ba. Da idanuna na gan shi kuma abin da idona gane min shi na faɗa miki.
Kin ga, me bi dai rashin yadda ne ya sa kika ga hakan, amma ba da niyyar zai kashe shi yayi haka ba. Tun farko da zai kashe shi, da tuni ya kashe shi, tunda ba yau aka saba a tafi a bar Sasin da Alhaji ba.
Kuma fa haka ne. Wallahi gaba ɗaya na ruɗe ne, saboda kwata-kwata ba na son abin da zai taɓa wannan bawan Allah.
To, Allah ya rufe asiri.
Hajiya, wani lokacin mutane abin da ke cikin zuciyarsu ba shi ne kake gani a bayyana ba. Kawai shi ne dalili.
Nurse kenan.
Ni zan je in shirya in wuce, sai Allah ya kai mu.
To, ki gaida gida. Sasu, ka san me yasa na kirawo ka nan?
Sai kin faɗa, Hajiya.
Ina so ka san irin takun da za ka yi. Domin jiya nurse ta zo ta same ni da wata magana.
Wani abu ta ce a kaina?
Eh. Ta ce min ta je ta same ka kana ƙoƙarin shaƙe wuyan Alhaji. Ta kuma tabbatar min kashe shi kake son yi.
Nurse kenan. Don't mind her. Tun da na zo gidan nan, na fuskanci wannan tattare da ita. Ta nemi wani irin gane-gane haka a jiki.
Ni ma na kula da hakan. Shi yasa ma na ce ka zo mu yi magana.
Hajiya, ina ganin ni na tsara yadda zai fi sauƙi. Nurse ɗin ita ta kashe Alhaji da kanta. Ba wai ni ba ko ki.
Ai ba na jin ka.
Domin na san ƙwaƙwalwarka tana ja, ba ni na sha jarumina.
A shirin da na yi nake gani na tsara yadda nurse za ta kashe Alhaji da hannunta ba tare da ta sani ba. Shi ne abin da nake nufi.
What? Ka san abin da kake faɗa kuwa? Wallahi ka kiyaye kanka. Domin wannan nurse ɗin yadda take jin Alhaji kamar ubanta.
Ɗazu na ga ta kawo alluran da take wa Alhaji wanda take masa, ta sa su a cikin durowa. So shi ne abin ya flashing mind ɗina cewa wannan ita ce dama da nake gani za mu yi amfani da ita.
Ba tare da ta sani ba? Ta yaya kenan?
Kin gani? To tunda abin ya zama na dole mu kawar da shi, ba yadda za a yi. Sai mu ɗauki allurar ita guda ɗaya zan ɗauka a ciki, sai a sa mata guba, eh, sai a batta. Kin ga idan ta yi mishi, ai ita ce ta kashe shi da hannunta, kuma na tabbatar za ta yi mishi. Ya kika gani?
Sabitu, ga abincinka.
Kai, ina godiya Oto. Allah sarki Oto.
Kai kuma uban gadi ko?
Yawa da Allah ina ke ga sasen kwa.
Yanzu nan na baro shi yana dawo da Alhaji falo.
Kai, Allah sarki, wato mutanen nan fa suna kula da Alhaji sosai, musamman ma shi sasin da nurse.
Ai wallahi sun fi Hajiya ma. Gashi dai a matsayin matarsa take, amma ko da yaushe sai dai ka ganta tana kallo ko kuma da nan wayarta.
Ai wallahi dama likitan ya aura saboda ita ce take kula da shi kamar jininsa.
To, Sabitu, ka ji masifafiyan nan ko? Bari in yi sauri na je na amsa kirar ta kar ta zo ta sauke min kwandon ara da aka.
Kai, Allah sarki. Wato ta hajiya kenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hajiya.
A wai kina nufin taki ce? To na shigo falo na gaba kuwa sai Alhaji a zaune, na ga jaka kuma ban gane ko ta me ba, shine nake dubawa.
A'a, jakata ce na zo na aje na ɗan fita zan yi abu.
Ok, to yayi kyau.
Bari in je in yi sallah.
Ya matan nan ta buɗan jaka, har kuma yanzu tashi da na yi da jakata ta ɗauka wani abu. Bari in ajiye kawai.
To kenan.
Eh, na dawo.
Bari in tashi ma in je in yi alwala in yi sallah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, ƴar Sokoto. A'a, ke. Ƴar Sokoto, ga gurin zama can a kusa da ni zaki zauna kuma yau? A'a. Abin naki ƴar Sokoto girmama yake.
Kayan ga da ki bani hajiya ki ƙara bani wasu saboda ɗazu da nihita mai gadi hajiya sai kallo na ya kai. Har wallahi kai hajiya ya aje buta sai kallo na ya kai ya ga diri iya diri.
To ƴar Sokoto, ki kwantar da hankalinki. Ai yanzu duk kayan da zan fitar ke zan baiwa. Ki je ki ta sheƙa wa saurayinki kwalliya ƴar Sokoto.
Yawwa hajiya. To wai hajiya shi wanga bawan Allah nan na gane shi tsaye. Amma can gashi nan naɗe kamar kayan wanki.
Ke? Kul ƴar Sokoto mijin nawa ne kaman an naɗe shi da kayan wanki? Biki san kaddara ba to shi kaddararsa ce ta zo a haka. Nan lokacin yana da lafiya ne can kuma ba shi da lafiya.
To ai hajiya mu garinmu in kiga irin wangana na ɗaya. Irin waɗanga fa hajiya garinmu bara su kai. Wallahi hajiya bara su kai shi ma Alhaji da ke gaishe yana bara shi.
To ƴar Sokoto shi ai kaddararsa ce ta zo.
Hajiya amma kaddara Alhaji bata yi kyawu ba.
A'a. To kin ga tashi je ki koma ki cika ni da su.
Amma hajiya Alhaji na shan wuya.
To ya za a yi Allah ya yaye masa.
Amin hajiya Allah raba mu da irin kaddarar ku.
Zani bojo gari mai girma. Gabe mu sarautar mata. Waye?
Ni ne da Allah.
Yalla bai.
Kai ka fiye wasa.
Yalla bai. Sanu da dawa.
Yawwa sannu.
Allah yake da
Ba wanda ya zo ne mana?
Eh, babu amma likita ta zo. Amma ta tafi ta ce an jima za ta dawo za ta biya Alhaji magani.
Okay.
Yau wasasan. Dama ɗazu likita ta tambaye ni kai, na ce mata Hajiya ta aike ka shine ta ban sako ta ce in faɗa maka.
Ita ce miki?
Cewa ta idan Allah in ka zo ka je ka fito da Alhaji falo.
Okay, ba matsala.
Na gaida Hajiya Rakiya Oto.
Sabitu, Hajiya ta ce ka wanke mata mota gobe da safe za ta fita unguwa.
Kai, ka ci wani abu a gun hajiyar nan. Shi mijinki ba ya da lafiya amma bala'in tsilallen yawo a gunda.
Sabitu ka rufa wa kanka asiri ka kiyaye mugun abu. Ina ruwanka? To ka je kai ka sani ni babu ruwana.
Kai, da Rakiya da irin da yi ke ba tsumulmulo ba. Ba kadando da yawa da. Kai, haka wai ake jan samari.
Alaikum salam. Ah, ina gajiya. Rakiya ta ce kin ce a zuwa fita da Alhaji, kuma lokacin Hajiya ta aike ni. Shine yanzu na zo na fita da shi, zan fita da shi. Shine yanzu na zo zan fita da shi.
Eh wallahi dama ba nisa ne ba. Na ga kwanciyar da yake ya gaji, shi sa na ce mata da Allah idan ka zo ka fitar da shi falo.
Gaskiya. Ko a fita da shi gadin yanzu?
Yanzu haka ma na makara akan lokacin da ya kamata in bashi magani da abinci. Abinda za a yi kawai ka koma min da shi. In bashi magani da abinci. Bis inna lillahi wa inna kai subhanallahi. Gashi ɗaya ta riga ta fashe. Farke ina aje extra a jaka ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ban taho da ita ba. Yanzu ga lokaci in ce zan je in ɗauko kuma lokaci ya ƙure. Kai. To ko da in masa guda ɗaya na in yi so daga baya sai in je in ɗauko ɗaya.
Sasin, sasin. Kuna yi yunƙuri zan furta sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta ya hana ni samun sauƙi. Sasin, sasin,